Okay guys, kafin ka sayi kowane irin share ko kuwa kafin ka saka hannun jari a kowane kamfani, kafin ka sayi wani stocks, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon. Duk wanda yake so ya sayi stocks ko kuwa kafin ka sayi kowane irin stock ko kuwa ka saka hannun jari a kowane irin share na kamfani, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyon ko ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda zai taimaka maka wajen gane wani stock ya kamata ka siya. Mutane da yawa daga ƙarshe suna saka kuɗi hannun jari a cikin kamfani, kuma daga ƙarshe su rasa kuɗinsu, ko kuwa ya zama kamfanin nan kwata-kwata bai yi appreciating ba, sannan kuma ba su samu riba ba, sai dai ma a ce sun rasa kuɗinsu. So ɗaya daga cikin abubuwan da yake sakawa hakan ya faru da mutanen da suke rasa kuɗi a wato ainihin stock market ko share ko a yayin da sun saka hannun jari a kamfani shi ne me fundamental analysis. Ba su san mene ne fundamental analysis ba. Now muna da hanyoyi da yawa na analyzing wato ainihin stock ko kuwa me share kamfani, sabida ka gane wani lokaci ne ya kamata ka siya, sannan kuma wannan kamfanin ya kamata a ce in saka hannun jari ne. So ɗaya daga ciki shi ne abin da muke kira fundamental analysis. Now kafin mu fara, kar ku manta ku yi subscribing ma wannan YouTube channel ɗin, sannan ku yi sharing, sannan ku yi liking. Now mene ne fundamental analysis? Mene ne fundamental analysis? So bari mu duba. Ga shi nan a nan, kamar yadda na gaya muku, fundamental analysis yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake amfani da shi don gane wannan kamfani ko kuwa inda kake so ka saka kuɗinka don ka saya mai hannun jari ɗin, kamfani ne mai kyau, kamfani ne wanda idan ka sa kuɗi daga baya zai zo ya baka riba, ko kuwa za ka zo ka yi asara. So fundamental analysis yana baka daman ka gane wannan abubuwan. Bari in duba, bari mu ga definition a nan. A nan definition ya bamu in a simple word, aka ce fundamental analysis means studying a real company, its business, its money and its leaders to decide whether its stock is worth buying. Now kamar yadda na faɗa, fundamental analysis shi ne ake amfani da shi sabida ka karanci wannan kamfanin, ka fahimci wannan kamfanin mai kyau, wani irin kasuwanci wannan kamfanin yake yi, sannan kuma wani irin kuɗi yake da shi, wani irin kuɗi yake da shi, sannan su waye ne manya-manya akan wannan kamfanin, ko ba haka ba? So idan ka yi amfani da wayannan, so daga ƙarshe sai ka yi deciding, okay, idan ka gane wayannan gaba ɗaya sai ka ce okay, wannan abun ya kamata in siya, a'a wannan abun bai kamata in siya ba. Misali, kai mutum ne wanda kake so ka sayi fili, to ka ga dole za ka je ka nema fili a inda kana sayan fili ba don gini ba, maybe kana sayan fili don ka aje, idan ya tashi ka sayar. Ka ga ba za ka je inda a hanyar ruwa ko kuwa inda gwamnati ba ta ba da daman a sayar ba da dai sauransu. Dole za ka ɗan yi waƴansu bincike ka gane waye ne mai fili, a filin nan akwai hanya ne, akwai plan gwamnati za ta zo ta kawo hanya, wani irin wuri ne wannan filin, akwai takardun shi, sannan kuma nan gaba su waye ne suke sayan fili a wannan wurin, su waye ne currently, a'a masu kuɗi ne, masu talakawa ne, duka sabida ka gane okay, in na siya wannan filin yanzu zai iya tashiwa, sannan kuma zai iya faɗuwa, right? Sannan kuma a'a ko zan iya samun riba. So shi ne abin da ake nufi da fundamental analysis. Akwai abubuwa da yawa a fundamental analysis wanda ya kamata mutum ya sani. Aka ce think of a stock like a what slice of business. Before buying a slice you need to what? You want to know its business, healthy, growing da dai sauransu. So just like kamar yadda na yi wannan example na fili wannan. Now another thing da ya kamata ka sani akan company wanda idan ka zo za ka sayi stocks, akwai abin da ya kamata ka san su. Now a nan ga shi nan muna da su, ka duba ka rubuta wayannan checklist ɗin. Ɗaya daga cikinsu baya nan wanda zan ƙara mana, amma kuma sai ku rubuta shi. Now ɗaya daga ciki aka ce a company health check. Idan kana so ka gane cewa wannan company da nake so in saka hannun jari ɗin yana da kyau, na farko abin da za ka duba, is the company making profit? Za ka je ka duba a history su, za ka duba history na wannan company ɗin, wani irin abu suke yi, idan abin da suke yi ɗin suna making profit, duka akwai website da za ka je ka duba wayannan, ko kuwa in ka shiga website ɗinsu za ka ga wayannan datas ɗin, right? Za ka ga wayannan datas ɗin.
Akwai wayannan datas ɗin kamar yadda na faɗa za ku duba. Sannan na biyu, me ya kamata ka duba? Is revenue growing year over year? So akwai revenue, like revenue generation, kamar profit is kamar abun da suke iya generating a kowane shekara. So let's say shekaran da ya wuce sun samu miliyan 1 a shekaran da ya wuce. So wannan shekaran is expected ya kamata a ce sun samu mai miliyan 1.5 ko kuwa miliyan 2. So idan ka ga haka, za ka duba years, wannan shekarun baya, ya wannan revenues yake, yana karuwa ne ko kuwa yana raguwa ne? Mun gane ko? Sai kuma me? Does it own too much debt now? Wannan is a danger sign. A ce idan misali ana bin wannan kamfanin, ana bin wannan company ɗin bashi, ko idan ana bin su bashi, ka nema ka san cewa okay, wannan kamfanin ana bin shi bashi ko kuwa a'a ba a bin shi bashi, right? Yana da kyau ka san wannan. Sannan finally, is the share price reasonable? So in ka zo saya, ba wai a wannan lokacin, a'a, zai iya yiwuwa ya yi maka tsada, you understand? Idan ka siya za ka iya samun riba a kai, idan ka siya za ka iya samun riba, sabida za ka duba kuɗin da kake da shi, right? Za ka duba kuɗin da kake da shi. So idan ka siya price ɗin a wannan lokacin, idan ka siya za ka iya samun riba a kai. So sannan kuma na biyar, kamar yadda na faɗa mana, akwai abin da muke kira dividend, like akwai kuɗin da suke me bayarwa a kowane company yana da shi. Maybe in ka yi investing 100,000, akwai wannan riba da idan kamfani ta yi me, in kamfani ta yi wato ainihin samu riba, akwai abin da take ɗan bawa me investors shi, right? Shine dividend, right? To kamar kyauta ne kawai akan kuɗinka ya haifu, right? So sai a ɗan baku. Wani kamfani suna yi wata shida shida, wata kamfani kuma tana yi wata 3, wani kuma shekara shekara. So tana biya ne, shi ma yana da kyau ka san wayannan. If at all gaba ɗaya wayannan amsoshin ka samu yes, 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 eh, to that means wannan kamfani ɗin yana da me, za ka duba ka ce eh, wannan kamfanin zan iya in saka, zan iya in saya me hannun jarin su, right? Sannan kuma ya kamata a ce ka san numbers, the numbers, right? Numbers kamar su me, sai ka san wani nawa ne revenue nasu ɗin, nawa ne profit nasu ɗin, nawa ne in ma suna yin profit, sannan kuma nawa ne ake bin su ko nawa ne suke bin mutum from the company, right? Za ka je ka nemi wannan a company financial statement. Akwai financial statement na kowane irin company da suke me ba da share ko kuwa ana sayan share su. Sannan kuma nan kuma za ka duba the business, wani irin business ne, wani irin company ne wannan, what company sells, mene suke sayarwa, a wani irin industry ne, sannan kuma su waye ne competitors su? Like in an ce competitor, na farko an ce ka san company ɗin me yake sayarwa, me yake sayarwa. So sai aka ce a san wani irin industry ne, a ta wani ɓangare ne abin da yake sayarwa, a'a wayoyi ne, kamfanin waya ne, a'a kamfanin abun abinci ne, a'a bank ne, a'a abubuwan communication ne and all these things. Now sai ka san su waye ne competitors kuma wayanda suke like okay suna yin business ɗin ɗaya, kamar a ce misali ina yin kamfanin waya, kai ma kana yin kamfanin waya, so amma sunan wayoyinmu duka daban-daban. So ka ga ni zan yi ƙoƙari in dinga yin abu mai kyau sabida me? Sabida a kamfanina ya tashi, kai ma za ka iya mai abu mai kyau. So zai zama akwai competition tsakanina da kai. To competition ɗin shine zai nuna wanda nake competing da shi, wanda kake gaba da shi ko wanda kake wannan competition ɗin da shi, shi ne zai determining cewa okay, wannan kamfanin ka yanzu a zo a ce ka je kana competing da wani wanda ba a ma san shi ba, baya ma, is not doing well. So ka ga kana ɓata lokacinka, amma a ce competitor ka manya manyan kamfani ne suke competing da kai, so that means kana da ƙarfi. Sannan sai me aka ce? Ka san ka duba price ɗin, nawa ne price ɗin yau. Idan ka je duba share, za ka duba a yau ɗin nawa ne price ɗin, is it expensive, ya yi tsada ne, ya tashi ne yanzu, ko kuwa a'a ya faɗi ne, you understand? Ya tashi ne ko kuwa ya faɗi ne, don because ba za ka je kawai ka saya me, ka saya abu haka kawai ba, because wani lokaci already abun ya riga da ya tashi. So za ka tsaya ka duba, shi ne inda ake shiga technical analysis. Zan zo in mana bayani akan yanda za ka yi technical analysis akan stocks. So but shi ne dole ka duba price ɗin so that ka san inda za ka saya, right? So the next slide, bari mu je the next slide.
Kar ku manta ku yi subscribing. Now, a wannan slide za mu yi magana akan me? Hanyoyi guda uku, four steps to select me stock. Hanyoyi guda uku wanda za ka yi mai amfani da shi don siyan me ko kuwa don saka hannun jari a kamfani. A simple repeatable process to follow before you ever click buy. Kafin ka saya kowane buy, wannan guda huɗu ɗin akwai da yawa, but wayannan guda huɗu ɗin idan ka gane su zai taimaka maka mai zai yi reducing risk ɗinka, zai taimaka maka kuma wajen mai zaɓen kamfani mai kyau. Now, na farko a nan shine aka ce understand the business. Now, shine abin da yake damun mutane. Mutane da yawa idan sun tashi sayan stocks, kawai sai su je kawai idan sun ga stocks haka kawai, ko kuwa in suna so su saka hannun jari, kawai sai su je su sa kuɗi a cikin hannun jari ba tare da sun san mene wannan kamfanin, wani irin business ne wannan kamfanin take yi, right? So aka ce me? Know the company actual what the company actually does and who is its customers, customers nashi su waye kenan, and who is the competitors are. If you can't explain the business in one sentence, keep learning before investing. Now, shine maganan akwai a nan aka ce ka san mene abin da wannan kamfanin take yi na farko, ka san mene kamfanin nan take yi. Na biyu kuma ka san su waye ne kwastomominsa, ka san okay, mutanen da suke investing a cikin wannan kamfanin manya-manyan mutane ne, a'a manya-manyan waƴansu industry ne, a'a su waye ne, ba su da history na fraud da kuma cuta ko wani abu haka, dole ka san waƴannan. So aka ce kuma finally, idan ba za ka iya ka ce okay wannan business kaza ba, ka ce in an ce misali yanzu kamar Dangote, sai a ce okay yana da kamfanin siminti, ka ga at least ka gane me Dangote yake yi. To in one sentence idan ba za ka iya ce ma mutum ga wannan kamfanin abin da suke yi ba, to kar ka yi me, kar ka siya wannan kamfanin, ka bari sai ka gane tukunna kafin ka siya. That's number one. Number two, aka ce ka me karanta financial statement ɗin, read the financial statement, shine abin da muka yi magana a kai. Ka duba profit ɗinsu, income na wannan kamfanin, ka duba mene income ɗinsu, mene balance sheet ɗinsu, asset nasu da bashin da ake bin su da bashin da suke bin mutum, cash flow ɗin statement ɗin, nawa ne kuɗin da yake shiga a wayannan me ba akwai a wannan kamfani ɗin, real cash coming in, a'a ko kuwa haka kawai, duka za ka duba. These are actually free wannan companies investor relationship. Now, wayannan abubuwan kar ka ce a'a ina za ka samu a kowane company, company da is legit, wanda ya san cewa eh legit ba cutarwa, yana da wayannan, suna saka wayannan abubuwan duka a page nasu, wanda idan ka je za ka duba su a wurin sai ka karanta. Now, idan baka iya karantawa ba, za ka iya amfani da ko ChatGPT ne su maka bayani, but kar ka je baka gane wannan ba ka je ka saya share a kamfanin da maybe ana bin shi bashi sosai, daga baya in sun zo an zo an karɓi bashi a wannan kamfanin, wannan nashi ya faɗi. So shine aka ce na biyu ka duba financial statement, wayannan abubuwan kenan. Na uku an ce ka duba me? Check key ratios. Key ratios ɗin nan shine kamar let me say kamar su irin earning per shares, right? Earning per shares, price, mene sunan abun ɗayan? Let me check here. Price to earning ratio, yes, price to earning ratios, ko ba haka ba? Za mu yi magana a kai a wannan slide na gaba. So akwai earn per shares, sannan kuma price to earning ratios, that's PE, and then kuma debt na wannan, debt to equity, nawa ake bin su, sannan kuma nawa ake suke da shi, you understand? To judge value and health of what at a glance, covered on a next slide. Za mu yi covering kamar yadda na gaya muku a next slide. So wayannan abubuwan in mun zo next slide za ku gane me ake nufi a nan. Sai aka ce me? Ka yi compare and decide. So compare the company to its close competitor and to its own past performance. Buy only if the business is sound and the price looks fair. Shine abin da aka ce a nan, kafin ka siya ɗin ka duba, ka yi comparing na wannan kamfanin da kuma me, da competitors ɗinsu ɗin, ya suke, is he leading ko kuwa a'a shi ne a baya? That's number one, ka gane shi ne a gaba ko shi ne a baya. Sannan kuma ka ƙara comparing performance ɗin shi na wannan shekaran da kuma shekaran da ya wuce. Okay, shekaran da ya wuce ya yi performing well, amma wannan shekaran baya performing well, to shi ma abu ne wanda ya kamata ka duba, right? A'a, wannan kuma shekaran yana performing well, so shi ma abu ne wa'inda ya kamata ka duba su gaba ɗaya kafin ka saya me, kafin ka saya hannun jari. Now bari mu je next slide.
So shine next slide aka ce key numbers every beginner should know. Wayannan nambobi ɗin nan gaba ɗaya ya kamata ka san su. Idan ka gane wayannan guda huɗu ɗin, akwai saura kamar yadda na gaya muku, but wayannan one, two, three, four, wayannan nambobi ne wanda idan ka gane su zai taimaka maka wajen mai zaɓen a kamfani mai kyau don saka hannun jari, right? Now wani number na farko shine na ce muku earning per share. Idan an ce earning per share ɗin shine kamar kowane share ɗaya idan ka saya nawa ne riban ka, idan ta tashi riba nawa kake samuwa, profit every single share, higher steady. Idan share ɗin, idan profit riba ɗin idan yana da yawa, kaga yana da kyau, right? Idan riba ɗin yana da yawa, idan kana so ka yi calculating za ka duba mai net profit, gaba ɗaya profit nawa ka samu, divide by, sai ka yi mai raba shi into total shares, shares nawa kake da shi, sai ka yi dividing ɗin shi zai baka. Let's say total profit da ka samu 10,000, shares da ka saya 5,000, sai ka yi dividing, sai ka ce okay, 10,000 divide by 5,000 zai baka mai earning per share, kowane share ka ɗaya ga abin da ya kawo maka. So shine abin da ake nufi da me earning per share. Sannan kuma muna da mai price to earning ratio. Now a nan aka ce wannan kamar price da zaka biya ne, kamar charges da zaka biya akan kowane riban share ɗaya idan ka samu. In ka ce misali ka samu riban 100, so zaka biya naira 1 ko kuwa dala 1 in kana amfani da dala. You understand? So in an ce price to earning ɗin ratio shine kamar charges ko wanda kamfani zaka biya sabida wannan riban don kamfani suna cirewa, right? So in kana so ka yi calculating ɗin shi, share price divide by what? Earning per share. So za ka calculating, okay, nawa ne share price ɗin yanzu. In ka yi calculating ɗin shi, ga share price ɗin, so nawa ne earning per share ɗin kuma? Okay, share price ɗin yanzu 200 ne fa, yanzu naira 200 ne share price. Earning per share ka kuma naira wannan ne 100 ne, sai ka ce okay, 200 a raba ma 100. So shine wannan, a wannan in ka samu amsan ka shine zai baka abin da zaka biya kenan. So the lower, idan wannan shi ana buƙatan ya zama mai kaɗan, abin da zaka biya ɗin ya zama kaɗan, right? Yawwa, ya zama kaɗan, kar ya zama a'a shi wannan yana da yawa. Za mu gani a next slide yanda ya kamata, za mu ba da example. Sai kuma mai ratio wannan return of equity, sorry, return of equity. Wannan return of equity abin da ake nufi a nan shine efficiency, how efficiency a company turns share. Yanzu idan ka sa kuɗi, yanda wannan kamfanin suke iya juya kuɗin mai investors ɗinsu wayanda suka saka hannun jari into profit. Let's say an saka hannun jari, ka saka hannun jari yau 10,000, kamfanin nan ta juya ta baka profit na 20,000. So kaga wannan they are very efficient on turning what wannan kuɗin investors nasu, ko ba haka ba ne? So higher ratio means better management. Idan ana samun higher, in ana samun kamar yadda na faɗa high wannan ɗin riba ɗin yana da kyau a wannan kamfanin, yana da kyau idan suna iya juya kuɗi su samu mai riba sosai. Sai kuma na huɗu an ce me debt to equity. Debt to equity shine ana magana a nan yanzu ka yi compare what the company owns to what it owns. Ka duba abin da shi wannan kamfanin yana da shi, in ma kuɗi ne, in ma asset ɗin ne, ka duba mene yake da shi, total kuɗin da yake da shi ɗin nawa ne, sannan kuma nawa ne ake bin wannan kamfani idan ana bin shi ma kuɗi, nawa ake bin shi. Na abin da ya sa ɗin shi ne idan ana bin kamfani kuɗi sai kuɗin ya fi ma abin da kuɗin da ake bin shi ya fi ma abin da yake da shi. So by the time da ya zo biyan wannan bashi ɗin, idan ya sayar da in aka zo aka sayar ya biya wannan bashi ɗin, dole ne zai sayar da wayannan abubuwan, za a sayar da wannan share ɗin. So in an sayar kuɗin zai faɗi sosai, share kamfanin zai faɗi, investors za su cire kuɗinsu a cikin wannan kamfanin saboda ba wanda zai so ya yi asara. So za su cire. So at the end of the day in ana bin su bashi, in sun tashi biyan wannan bashi ɗin zai sa kamfanin ya faɗi. Don ka siya, in ka saka hannun jari a cikin wannan kamfanin, me zai faru? Abin da zai faru shine za ka rasa kuɗinka, right? So in ana bin su kuɗi fiye da abin da suke da shi, ka yi me? Ka yi avoiding, kar ka saka hannun jari a ciki. So that's it, guda huɗu a nan. Akwai saura, za ka iya ƙara karatu a kai saboda ka san saura, amma wayannan guda huɗu idan ka san su za su taimaka maka wajen gane me quality na wannan kamfanin. Sai na biyar, bari mu je slide na biyar. Na wannan example ne na kamfani guda biyu.
Kamfani da yake da me kyau, sannan kuma kamfani da yake da me bai da kyau. Now na farko shi ne muna da company A, so bari mu ga yanda company A yake. Company A aka ce earning per shares nashi, earning per share, kowane share ɗaya idan ka yi da aka yi multiplying kana earning 12 naira, right? Naira 12 da ɗigo me 40. So shi ne abin da kake earning. Sannan kuma return nasu in ratio, idan ka return in equity, sorry, idan aka sa in ka sa 10,000 za su baka, za su juya wannan kuɗin su samu me, ka samu a samu 22% na wayannan kuɗin. Ka ga yana da kyau. Sannan kuma kuɗin da ake bin su, debt nasu is 0.4, ba su da wani bashi sosai, abin da suke da shi ya fi wannan debt ɗin. Sannan kuma abin da za ka biya PE nasu, mun ga PE ɗin ba, price to earning kenan, wanda idan per earning idan za ka biya shi ma wannan kamfanin ba zai wuce me 9.2x ba, wanda idan ka yi multiplying da me, in ka yi multiplying da wannan abin da muka ce a nan, let me come back here, sorry, let me come back here, wannan sorry, what do they call it, earning per share, za ka yi dividing by earning per share. In ka yi dividing by me, sorry, earning per share ka ba zai zama wani kuɗi sosai ba. So that's why ka gansu yanzu wannan is a perfect one. Wannan kamfanin yana da kyau. In ka ga kamfani mai irin wannan alaman, yana da kyau ka yi me, ka siya share a ciki. Mun gane? Ina fatan mun gane wannan wurin. So abubuwan duka wayannan calculation ɗin shi ne ya kamata mutum ya sani. Sai company B a nan, ga company B now, ku duba bambancin company B. Company B aka ce earning per share ka, mun ga a nan an ce abin da za ka samu riba akan kowane share ka guda ɗaya ₦12, amma nasu a nan kuma ₦3 ne kawai, ₦3 akan kowane share. Return in equity kuma in ka ba su kuɗinka, wannan company A shi zai kawo maka kashi 22 na wannan kuɗin a matsayin riba, wannan kuma zai kawo maka kashi 6 kawai a matsayin riba. Kun ga wannan ya mai company B bai kai company A ba. Sai kuma price per me, price per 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 sorry, price to earning, kuɗin da za ka biya per wannan share, wannan mene sunan abun, profit da ka samu. Now kun gani a nan kusan 31.5, har ya fi kuɗin da ka samu ɗin ma, ya fi kuɗin profit naka ɗin. You understand? Ya fi kuɗin profit da za ka samu ɗin. So kun ga is very very bad. Kuɗin da za ka biya ya fi kuɗin abun da ka samu. Kana samun 10 naira, amma at the end of the day za ka zo ka biya kashi kusan nawa? 30. Za a yi multiplying by 31. To ka gani yana da yawa kuɗin da za ka wannan ɗin. So ba wannan company B a nan kun gani, in ka duba company A 9.2 ne kawai, wannan kuma 31.5. So bai yi wannan ba. Sai kuma debt, kun ga a nan su ana bin su kusan 2 point me 2.8, 2.8, a nan kuma 0.4, right? So kun ga 2.8 ya fi me, ya fi 0.4 yawa. So wannan ba company mai kyau. Company B idan kun comparing ɗin shi da company A, wanne ne ya kamata ka saya yanzu? Ina ganin za ka ce me, company A ne za ka saya, saboda company B ba company mai kyau ba ne. Na bari mu je slide na shida ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku yi subscribing. Now aka ce idan kana so, mutane na san kuna ta tunanin to wayannan abubuwan ina zan samu wayannan informations ɗin da dai sauransu. Now it's very simple, kar ku yi panicking, abu ne wanda a sauwaƙe za ka same su. Where to get to actually do this research, ina ya kamata, free, ba wani biyan kuɗi, free and friendly, za ka gane me ake nufi a wurin. In baka gane turancin ba, za ka iya sa ma ChatGPT ko ma waye ne mutum ya maka bayani. But akwai, right? Akwai su free. So na farko aka ce za ka duba me, akwai wani app da ake kiran shi me investment.com ko Yahoo Finance. Wayannan apps ne za ka iya zuwa Play Store za ka duba su ma suna kawo free stock quotes, financial statement, ratio and news for me global companies. Dukka suna ba da wayannan details ɗin wajen me in kana so ka san wannan ka yi research na fundamental kenan. So na biyu kuma, more especially mutanen da suke yin technical analysis. Now kamar yadda na gaya muku, technical analysis is very very important. So trading view yana ɗaya daga cikin me abubuwan da za ka yi amfani da shi wajen analyzing market, right?
Wancan technical view ɗin za mu zo mu yi technical analysis ku san menene amfanin trading view ɗin. Sai na uku kuma, yanda za ka samu company investor relation page. Now in ka je page nasu, duka wayannan abubuwan za ka same su a ciki, right? In ka je page nasu na wannan company ɗin, za ka samu wayannan abubuwan, ya kamata duka akwai su. Sannan kuma na huɗu inda za ka samu shine local exchange portal. Now kamar irin su za ka iya zuwa portal na exchange naka, ko kamar misali ga NGX for Nigeria, za ka iya zuwa listing for locally traded companies, za ka duba. Mun san NGX ai kamar company ne wanda suke offering ko suna ba da services na stocks ɗin. Da kun san ana siya, amma yanzu akwai application, so duka wayannan company za ka iya zuwa ka dudduba a wurin, right? So idan mutum yana so ya duba wayannan abubuwan ko yana so ya research akan wayannan abubuwan, shi ne me inda zai je da wayannan abubuwan zai je yi. So bari mu je last one, bari mu je slide na ƙarshe sai mu kulle wannan bidiyon. So slide na ƙarshe kamar warning ne, za mu yi recapping, amma kuma kamar warning, zan ƙara warning naku gaba ɗaya ga wayanda suke so su yi me investing a stocks. Me nake nufi? Aka ce a nan before you buy, a quick recap, kafin ka saya, kafin ka ce na siya wannan, ka gane wannan. Na farko aka ce understand the business before you look at the stock price. Ka gane ma mene wannan kamfanin take yi kafin ma ka fara duba okay, nawa ne wannan abun, na farko. Na biyu aka ce read the financial statement, kamar yadda na gaya muku, ku duba profit nawa yake making, yana girma ne ko yana faɗuwa ne, ka duba bashi yana bin mutum ko ana bin shi. Tell the real story, kar ka tsaya ma wai kana wani waye, ka tabbatar cewa yes, wannan story ɗin fa yes, is real ne. Sai aka ce me use wayancan number ɗin da na gaya muku and debt equity to judge the value of health. So kun gani wayannan abun da muka yi a nan ɗin, wayannan abubuwan da muka yi a nan shine aka ce ka yi a nan, right? Ba sai na ƙara yin waƴansu bayani sosai ba. Shine abin da ya kamata ka use earning per share, price to earning, return of equity and kuma debt. Duka wayannan ka san su, ka yi amfani da su kafin ka me ka san wato ainihin wannan kamfanin yana da daraja ko bai daraja. So sai kuma me aka ce compare the me company to competitors and only buy when the price look fair. Now ka ƙara comparing, ka ƙara me ka haɗa shi da wani kamfani ɗin tsakanin su, okay, wannan kamfani da wannan kamfanin suna yin kamar abu ɗaya ne, so mene kamfani me wanne ne suna gaba ɗin, okay, wanne ne yake leading, ka gane ba? So in kun gane, in ka yi haka ɗin, sannan kuma ka tabbata a lokacin da kake so ka saya ɗin price ɗin is fair, ba wai in ya yi tsada ba ne. Ka je ka yi technical analysis, wannan fundamental analysis ka yi, ka je ka yi technical analysis, yanzu kamfanin nan farashin ya tashi ne ko kuwa ya faɗi ne? So in ya faɗi sai ka saya, in kuma ya tashi sai ka tsaya tukunna, and that's how it is. Sai kuma lastly aka ce ka tuna, remember fundamental analysis, wannan analysis da ka yi ba wai ya yi guaranteeing cewa eh lallai ya zama guarantee cewa idan ka saya wannan company, in ka sa hannun jari a wannan company, eh dole dole za ka yi winning ko kuwa ka samu, but yana replacing guess work. Kamar misali in ka je kana ta guessing a wannan kamfanin in saya ne ko kuwa a'a zai iya zan yi guessing kawai in ya so ya tashi, you understand? So zai replacing ya zama ka ce me a ni na san based on abin da na karanta akan wannan kamfanin ba wani wannan, na san da yardan Allah zai tashi, right? So start small, ka fara a hankali a hankali da kaɗan kaɗan, stay consistent, kar ka yi give up and let your research, not emotion, guide you. Kar emotions ɗinka, kar yanda kake ji ya sa ka je ka yi me ka yi clicking buy. Research naka based on abin da ka gani, based on abin da ka samo akan wannan kamfanin, shine za ka yi amfani da shi don me don ka yi ka siya wannan share ɗin, ba wai don kawai ka ji a jikinka ka siya ba. So guys, that's it from this video. Kar ku manta ku yi subscribing ma wannan channel, ku yi sharing da me abokanai da kuma ‘yan uwa, saboda kowa wayanda suke trading na stock su amfana. Sai mun haɗu a video na gaba. Video na gaba zan yi bayani akan menene technical analysis, sannan kuma yanda za ka yi technical analysis a me akan stocks. Sai mun haɗu a video na.